Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Lalle kuskure ne babba na bar Fatima ta kuɓuce min daga hannuna kamar yadda inna ta faɗi. Lalle ya kamata ne amfani da dukkan wani hikimata ko basirata na tabbatar da bata kuɓuce ta bar ni ba. Fatima mace ce ta gari wacce kowane namiji burinsa ya ga ya aure ta. Maganar gaskiya, wannan lokaci ba zan bari wannan dama ya kuɓuce daga hannuna ba. Fatima da ni ta dace, kuma ni ya kamata na mallake ta a matsayin matata. Wannan wajibi ne sai na yi nazari in ga yaya ya kamata a ce na dawo da ita gare ni.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Amin alaikum assalam.
Hajiya.
Yawa sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na daidaita Ahmadu Bello wai. Kai zan tambaya me zaka kai ni? To shikenan, Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Hello Zainab. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, raina ya ɓaci sosai. Ya za ki zauna kina cin mutuncin uwar mijinki?
Kina zaginta ke da ƙawayenki, ki dinga biyo su Maryam da Aisha. Wallahi gaskiya raina ya ɓaci. Uwar miji fa kamar uwa ce a gare ki. Dan da bata haifa ba ai da baki aura ba. Ki biya su Aisha da Maryam ku ta zagin uwar mijinku? Haba, wannan ba rayuwa bace wallahi. Raina ya ɓaci har ga Allah, ba zan ɓoye miki. Uwar miji fa kamar uwa ce. Inda bata haife shi ba ai da baki aure shi ba ko? Yadda zaki daraja mahaifiyarki haka zaki daraja uwar mijinki. Gaskiya ki wa kanki karatun tare su, ki wa kanki faɗa wallahi. Wannan ba rayuwa bace. Wallahi ki daina bin zigan wayannan ƴan matan. Idan kina bi wallahi tsaf za su balle miki aure, kuma a banza ki je ki zauna zaman gidan iyaye kina shan wahala. Ni dai na gaya miki gaskiya, ki wa kanki faɗa. A gaskiya na gaya miki gaskiya, don ki ɗauka kuma ma ba ki ɗauka ba, ni na gaya miki gaskiya.
A'a. Ikon Allah. Na daɗe ban ga yarinya ƙarama da irin wannan hangen tunani da zurfin hankali da tunani irin wannan ba. Yarinya ƙarama, na daɗe ban ga yarinya ƙarama mai kaifin tunani da hangen nesa irin wannan yarinya da na gani yau a cikin Adaidaita Sahu na ci karo da ita ba. Shawarar da kike ba wannan yarinya ko ƙawarki ce, shawara kike bata. Idan ta ƙi bin wannan shawara to bata yi kanta adalci ba. Dan shawara ce muhimmiya, ai uwar miji uwa ce. Kai wannan yarinya, Allah ya miki albarka. Wannan hali naki Allah ya sa ki dore da shi har abada. Dan ga ganin ki yarinya ce mai nutsuwa, mai hangen nesa, mai tunani daga jin lafazin ki ma.
Amin hajiya, na
Shawara ce muhimmiya, idan bata ɗauki wannan shawara ba to bata yi kanta adalci ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa, shawara ce kika bata mai kyau, kuma Allah ya sa wannan hali naki ya dore har abada. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ka ji yarinya karama da kaifin tunani da hankali.
Amin, na gode.
Ka ji yarinya yar baiwa mai dogon tunani.
Na gode hajiya.
Ikon Allah. Ye.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Yauwa, gashi mai Adaidaita Sahu. Ka ɗauka da na hajiyan nan.
A kuma?
A haba.
Haba yan nan, wai sa ki da kuɗi a jakata fa.
Ba komai hajiya, ai albarka ku muke nema.
To, kin gama magana. Dama a nan unguwar kike ne?
Eh, a nan nake, ga gidanmu can.
Au. Yo ani ma kusa da gidan unguwar nake.
Allah sarki.
Bari ma in sauka kawai.
Allah sarki.
Bari in sauka. Ai gidan ɗana kin gashi nan baya ne kaɗan da an zaga, ba mu da nisa.
Ayya, ki ce maƙotanmu ne ma.
Sosai ma.
Allah sarki.
Ma. Mun gode. A'a. Wai dama a nan area ki, a nan unguwar kike ne?
Wallahi ga gidanmu can.
Au. Yo ani ma gidan ɗana nan baya ne, ba mu da nisa, nan kusa ne.
Allah sarki, ashe maƙotanmu ne ma ta baya.
Wallahi tallahi.
Allah sarki.
To kin san wani abu ne 'yata?
A'a hajiya.
Kin san Allah shi ke haɗa mutum da mutum.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Watan maganganun ki da kika yi a cikin muna cikin adaidaita kike gaya wannan ƙawata ki. Watan ya ratsa ni ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ya shiga cikin jikina, cikin zuciyata, ba inda bai shiga ba. Na ji daɗin maganan nan saboda magana ce kika yi ta cikin kaifin hankali. Saboda ɗana fama matsalar da muke ciki kenan, kamar kina sani kike wannan magana.
Allah sarki.
Wallahi duk ƴaƴan da yake aura babu wacce take ganin kima ta ƙwarai ƙwarai ta san ni na haifi wannan ɗan, ta bani daraja a matsayina na uwarsa.
Amma ba su kyauta ba. Ai uwar miji ai tamkar uwa ce.
To sun ƙi su gane.
Duk wanda ya san mutuncin uwarsa ai dole ya mutunta uwar miji.
Sun ƙi su gane ƴan nan. Kullum abin da ake ga sai aga kamar laifina ne. Yanzu haɗuwa da ke baki ji inda na ji fari a cikin zuciyata ba, na ji tas. Amma ni wallahi yanzu abin da zan tambaye ki, dan Allah ki gani gaskiya, kina da aure?
A'a, ban da aure.
Akwai wani da aka tsayar miki tsayayye, kin tsayar ko an gama komai ko an sa rana?
A'a.
Ba wanda aka tsayar miki, ba wani a tsaye tsayayye. Dai kin san ba a shiga magana aure cikin aure.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? In kin san kina da tsayayya ta ki ga gaskiya.
A'a wallahi. Ai akwai, zan gaya miki.
To na gode, na ji daɗi. Kin san shi ma ɗan na nake so in kirawo shi ku ga juna, kuma ɗan na ka a ce ne yaban kai. Babu laifi.
Dan gayu ne, dan boko daidai irin wanda kuke sai ke ma irin ki da na ganki kwalkwal da ke yar gayu. Da Allah barin kira shi kuɗin gaisa ko na minti 2 ne.
A'a, babu komai Hajiya.
Yawwa, ku ga juna ku fahimta, kuma Ubangiji Allah ya daidaita mun kanku. Ya haƙuri, barin kira shi, kin ji? Ko kina sauri ne?
A'a, babu komai haba Hajiya.
Yawwa.
Ai ko ina sauri zan tsaya in fuskanci buƙatar ki ko?
To, To na ji daɗi, na ji daɗi.
Salamu alaikum.
Eh, amu alaikum salam Sule.
Ina ni ina?
To na shigo.
A kin shigo gari? Ai ban sani ba.
Sai dai ban ƙaraso ba, na sauka a bayan. Akwai gidan wani ana ce mishi Alhaji Dahiru, Dahiru Street. Street ake cewa ko menene?
Sheikh Dahiru Street. Sheikh Dahiru Street ai nan bayan layina ne, ai babu nisa da gidana.
Yawwa, to ina nan a bayan cikin katangar gidan.
Oh, kina gurin, kina layin?
Za ka gani ma, za ka ga matsayi insha Allah. Da Allah ka ƙara so yanzu yanzu, ina son ganin ka.
To amma ina ta lafiya kika je kika tsaya a layin baya? Me yasa baki ƙaraso ba?
A to kai ka zo mana, ba sai ka zo za ka ji ba.
To a shikenan, Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Kawai na tambaya ne saboda in san ko lafiya.
Ka zo mana.
Ga ni nan zuwa insha Allah, ga ni nan zuwa.
To ba laifi. Ba laifi, to Allah ya tsare. Sai ka ƙara so.
Yanzu nan zan ƙaraso da yadda Allah. Insha Allah. To shikenan, shikenan, eh zan zo, zan zo. Eh zan gan ku, zan gan ku insha Allah.
Sai ka ƙara so. Ya ce yana nan kusa ma, ba nisa.
Ok, ba matsala.
Ba nisa, ya haƙuri.
Ba komai wallahi.
Wallahi na ji daɗin haɗuwa yau ɗin nan. Na fito da ƙafar dama insha Allah.
Ai Hajiya, ko ina mamakin matan da suke wulaƙanta sarakansu.
Eh.
Baka tunanin kai ma za ka haifa ne 'ya'yanka su yi maka?
To ƴata, ba kowa ke da wannan kaifin tunanin ba. Ke ma abin da nake tunani a nawa tunanin 'yar baiwa ce.
Kai Hajiya.
Wallahi 'yar baiwa ce, saboda tunaninki yayi kamar Allah ya ɗora miki tunani na manya da ya kamata su yi ba sa yi wasu. To kin ga ga ɗana nan ma.
Ina yini?
Lafiya.
Ya na ga kin tsaya nan ina?
Na yini?
Lafiya kalau, ya gida?
To ka san Allah ke haɗa mutum da mutum. Allah ya haɗa ni da yarinyar nan a cikin adaidaita sahu. Yarinyar ƴar arziki, ƴar albarka. Yarinyar arziki mai kirkin gaske. Wallahi ita ta biya min kuɗin adaidaita.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
Masha Allah. Muna godiya fa.
A ba komai.
To ga ɗana Sule. Bari in ɗan baku guri ku ɗan gaisa a haɗa zumunci, ko ba gaskiya ba, da a riƙa gaisawa. Ku tsaya ku gaisa, ina jiran ka a mota. Zan jira ka.
To sannu, ina yini? Ya gida? Ya yau? Kai, na ji daɗi sosai, Allah ya saka.
A ba komai, ai Hajiya mutuniyar kirki ce.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zauna da ta na ƙanƙanin lokaci sai ya je na son ta a rai.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya mutunta uwar wani kamar ya mutunta uwarsa ne.
Wannan gaskiya ne.
To saboda na ɗan yi wannan abin shine kuke min godiya?
A'a, ai dole a gode miki. Ai duk mutumin da ya ga darajar iyayenka, ai ya kamata ka ɗauke shi mai daraja kai ma idanka. Na gode sosai, na gode.
Gaskiya ne.
Ta ce a nan kike ko?
Eh, ga gidanmu nan.
Ok, to bari in karɓi nan baki ko?
Ba matsala.
Sawa?
Ba matsala.
Yawwa. Yawwa, to gashi sunan Suleiman.
Ok to.
Eh, Suleiman.
Bari in shiga gida.
To na gode sosai.
Na gode.
Na gode sosai.
To Hajiya.
To
Sai an jima, na gode, zan shiga.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ka shigo.
Na shigo ina ta.
Yau ka ga yarinyar arziki. Wannan yarinya da kirki take arziki. Wallahi a daidaita sahu kawai.
Yarinyar nan ta yi wani abu da ya ratsa cikin jikina da zuciyata.
Eh.
Kawai yarinyar nan na yaba da hankalinta, yarinya ce ta kirki, duk inda ta fito ta fito gidan mutunci da tarbiyya.
Allah sarki.
Gaskiya.
Allah sarki, ai akwai su dama inna ta.
Eh, na ce Allah ya sa kuma ka karɓi lambar ta.
Akwai su da yawa. A'a inna ta, karɓar lamba kuma kawai dai na ce mata ga lamba ta nan ta sa a wayar ta ta aji ma riga zumunci, haka na ce mata.
Kai. Amma Sule kai wallahi sakarin ka fiye sakarci. Maimakon da kai ka karɓi nata ka sa a taka wayar in ya so ka kira ta, ka san ba wai dan ba ta so ba ne. Za ta so ta kira ka amma nauyi da kawaici ai kunya marin ɗa. Kuma ka san mace mai kunya ake so. Eh?
To inna ta,
Mai kunya ce wannan yarinya da ganinta za ta ji nauyin ta fara kiranka. Da ka karɓa kai za ka kira ta ku gaisa ka ce ka kira ta. Kuma na ga dandanan Allah ya sa ma kai minti biyu.
a to
Kai da na tura ka na kira ku ku gaisa ku ɗan yi magana yanzu Sule kai ga ka ina ganin ka ɗan boko waye ne. Ka ɗan yaba ta ga kirkin nan da ta yi ka yabe ta akan kirkin to sai ka yabe ta ɗan kwalliyar nan nata ɗan waye ka dai shigo da ka ɗan fara shigo da wani manufa mana.
na yabe ta wallahi. Inna. A'a kwalliya kuma. To inna me ya kai ni maganar sa kuma kwalliya inna ce?
A'a to wai ka yaba mata mana ta ji daɗi yarinyar.
A'a na dai gani na yaba mata, na ce mata kuma na gode da abin da ta yi min. Ta kyautata wa mahaifiyata, abu ne na alfahari kuma ina godiya sosai. Na ce mata to ga lamba na ta sa a wayarta ma riga yin zumunci.
Ni ka daina faɗan gane wallahi haushi ka bani ma sosai. Ya za a yi ka bata nan ba kai baka karɓa ba.
Ban fito da wayana ba ne, a mota na bashi inna.
Ba sai ka dawo mota ka ɗauka ba.
To ai na san gidansu ba bayan gidanmu take ba inna. Ai haƙuri. In Allah yadda zan je har gidansu in ma bata kira ni ba ni in je in karɓi lambar nata da kai.
To kai ka san za ka gane gidan?
Ai gidan in ban manta ba innata. Wannan gidan ina jin gidan wani Profesa Ɗahir ne. Eh, a anguwan nan wani malamin jami'a ne.
To.
Eh, kuma ana yabansa sosai, mutumin kirki ne. To dan yarsa ta yi irin wannan kirkin abu ne mai sauƙi, mutum ne mai addini, gashi malamin boko ne amma duk anguwan nan ana girmama shi saboda addininsa.
To gaskiya Sule wannan yarinyar ne ta yi mun, bari in gaya maka gaskiya. Ni ta yi mun. Saboda ga ganin ta yarinya ce mai an koya mata ladabi da biyayya.
Inna yanzu dai ba sai an yi bincike akan yarinya ba daga haɗuwa a daidaita inna ta.
To shikenan ni in baka zo ba ma na rantse da Allah Sule ni zuwa zan yi da kaina.
A'a ni ban ce ba zan zo ba inna ta.
A har gidan zan zo.
Kawai dai abin da nake faɗi shine ita yarinyar sai a yi bincike akan ta kafin daga baya a zo a gane ko amma maganan aure ne ko maganan menene ne daga baya sai a zo a yi.
Gaskiya ta yi mun. Ni yarinyar ta kwanta gaskiya ta kwanta mun. Gaskiya ta yi.
To shikenan, shikenan.
Yanzu ka san ma makasudin zuwa na nan?
Eh,
Makasudin zuwa na nan shine akan maganar Amina ne.
Amina.
Eh, amma yanzu kawai gidanka za mu je in je in yi sallah, ina yin sallah.
Eh.
Za ka ɗauke da mu kama hanya mu je gidansu. In je in samu mahaifiyarta, yi ko bari. Ko ta dawo.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Aminu alaikum assalam. A ka ce manyan baki sannu ku da zuwa. Kai masha Allah. A'a Hajiya inna. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Sannu.
Ku ce ku ne a ba komai Sulaimanu. Ni in baka ka shimfiɗa na rana bismillah ku na zauna. Hajiya inna. Allah sarki. Sannun ku sannun ku. Sannun ku da zuwa. Hajiya inna. Ina ta kewaki.
To ga ni ai na zo.
Ina wuni ku, ina gajiya.
Lafiya lau ina gajiya.
Ya gida.
Lafiya lau. A'a kai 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 zauna da Allah.
Bari sama. A'a ruwa mai ɗan sanyi sanyi.
Yanzu nan na sha abuta da Allah zauna. Abin da ya kawo mu dama yanzu na ce da Sule ya ɗauko ni ya kawo ni. Na zo ne yanzu in tafi da Amina, mu tafi da Amina. Na farko, na biyu kuma cikinta yana nan? Akwai ko babu?
To Hajiya in nan ban da abinki, ai sai ki jira idan ta zo sai ki gani. Ni kin san da ai ba lura gare ni ba ni. Ba abin da ya dama ni, abin da yake gabana shi nake. Amma
To yanzu tana ina tukuna ta zo mu tafi.
a'a Amina fa ba ta nan. Amma in Allah da za ta dawo, ba ta nan ta fita. Za ta dawo insha Allah.
To abin da nake so da kai Sule. Kaga wannan shirman ba da ni za a yi ba. Ka gani ni ma na gani yanzu da idona. Saboda haka yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko ka taho da matarka ko ka bar ta a nan, wannan ba abin da ya shafi hukunci yanzu ya dawo hannunka. Kai za ka yanke hukunci, ba ruwana da wannan shiriri.
Ina jiran ka a mota sai ka. Ni wannan abin ya gagare ni.
Hannun ba wani.
Ba abin da ya sha mu kai da shi ina jira.
Hai hai, in kika tsaya ma ai duk da ke din za a gama.
Mama, eh, ni ma zan tafi.
Suleimanu. Ah, binta za kai?
Eh, za mu tafi tare. A dama maganan ita ce idan Amina ta dawo a ce ta koma ɗakin ta gobe. Idan kuma bata koma ɗakin ta gobe ba, to ko ta dawo ta zauna a gida kawai.
A'a, yo ya za a yi haka Suleimanu, zaman gida fa ba da zaman gida. Haka Allah ya kiyaye. Zaman gida fa ba abu ne mai daɗi ba don Allah. Za ku jazan tsiya ƴar jarmiya ta. Ina. Ikon Allah, to yanzu ina mafita. Eh, bari in nemi waya. Ba zai ba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.